Su ƙara fahimtar abubuwan mamakan ƙudurar Ubangiji a gaɓoɓin da ke haifar da ƙwayayen halitta ga su ‘ya'ya matan. Ga wata halitta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar da ita wacce take da alhakin samar da ƙwayayen halitta, kawai ka santa sunanta mahaifa. To ba yau ba matsayin mahaifa muke so ka santa ba, yau muna son ka santa a matsayin factory ta Ubangiji, wata ma'aikata ce ta musamman da Allah ya sanya ta a cikin cikin 'ya'ya mata don ta dinga ƙera halittun Allah da za su zo duniya su bauta wa Allah. Factory ce ta Allah. Haka kuma wannan kasida tana za ta ƙara mana sanin kaɗan daga cikin ayyukan gaɓoɓin da ke samar da ƙwayayen halitta ga 'ya mace bisa dalilai masu ƙarfi a cikin Alƙur'ani mai tsarki da littattafan bayin Allah magabata. Sanin yadda gaɓoɓin suke yin aiki da sanin yadda gaɓoɓin suke samun rashin lafiya. Sanin abubuwan da ke kawo rabuwar aure, amma a kimiyya ga wani abu da ke kawo rabuwar aure a tsakanin ma'aurata, ko kuma a'a sanadin haɗuwar aure a tsakanin ma'aurata. Shin menene yake kawo sanadin wance ta ji tana son wane, wane iji yana son wance? Me ke kawo sanadin wane iji ina kin wance, wance ta ji tana kin wane? Haka kawai. Iya sihiri ne ko iya aljanu ne? Kimiyya ta fito da waɗannan a cikin littafin Alƙur'ani da yan hadisai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, littattafan bayan Allah managarta. Haka kuma a cikin abubuwan da muke buƙatar a sani, malaman kimiyya sun ware wani ilimi na musamman da ake kiransa ilmun nisa'i, ko da ce ilmun amarabun nisa'i. Bature ya ce gynecology, specializing gynecologist, likitocin da suka keɓanta ilimin iyaye mata da kuma ilimin da aka keɓantar da shi ba don kuma ba don ilimin iyaye mata, shi ake kira gynecology, waɗanda suka fuskanci gurin gynecologist. Wannan ilimi yana ta'ammali ne da lura a iya gaɓoɓin da ke ƙyanƙyasar da ƙwayayen halitta a jikin 'ya'ya mata, shine female genital tract. In aka ce jihazun tanasulil unsawi, wato ilimin gaɓoɓin halitta ga 'ya'ya mata. A tara hankali a fahimci inda za mu tafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mu sani cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala da ke da alhakin samar da jariri a cikin mahaifar mata. Hanyoyin da ke samar da jariri a cikin me? A jikin iyaye mata. Don haka ku lissafa min iya adadin matekun unguwarku sun kai mutum na mace nawa. Ku lissafa min adadin matekun garinku cikin Kano sun kai mata nawa. Ku gaya min adadin matekun Najeriya. Uncountable. Wannan koko a ciki take, Allah ya sanya mata mahaifa in ya mace ce, domin in tana cikin sai a saman mata mahaifar kwatankwacin Ƙwayar gyaɗa, sai ajiye mata ita kwatankwacin ƙwayar gyaɗa. Haka kuma za ta yi ta haɓaka, ta yi ta rayuwa, ta yi ta rayuwa har a haife ta da sauran gaɓoɓinta. Sunanta mace.